Da jama'a, rauni je kadawa ya cika Najeriya. Allah sarki. Zan faɗa ko za ka zage ni sau nawa zan faɗa, ni kuma tsakanina da Allah gaskiya nake faɗa. Ni kuma ba mu yi jinga da Buhari ba. Kana musu kuma na fata dai da ransa da lafiyarsa, je ka tambaye shi. Wato a 'yan Najeriya masu riƙe da makami wanda yake shan wuya a zatona na talaka, to Buhari na kan gaba. Wai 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 wai, ƙannan Buhari ɗin, ina ce su ne gwamnoni. To ko a jihar Filato ko a wata jihar, sai mutane suka samu wani ɗan garinsu suka ce, "Gwamna, ka cire wani." Ya zo ya ce ya za a cire shi. Aka zo, amma ba za a cire shi ba sai an yi hujjatayya. Sai ce tun da ya zo nan ya nuna mana aikin da ya yi. Ya yi shiru. Sai gwamnan ya ce, "Kana ɗaya daga cikin mutanen da na baiwa miliyan 50 da wani abu don ka je ka gyara garinku, ka nuna abin da ka yi." Yin shiru. To yanzu in za a yi don Allah, gwamnan za a soka ko shi da aka ba miliyan 50 da shi da ire-irensu duka miliyan 50 da kaza kaza, mu kuma ko kwalbati? Shi za a zarga? Ha, Allah sarki. Wato General Muhammadu Buhari ya taɓa yin mashashara, ya tafi Ingila, ya bayar da kuɗi billions. Sai na ta samu Malam Bala ya tuna min adadin, amma wallahi in ka je yawan billions ɗin zaka ji. Ya ce to zai tafi shi na zazzaɓi, don Allah a raba wa 'yan Najeriya su rage raɗaɗin talauci. Billions. Da ya dawo sai tarar waɗanda ya ba sun raba. Mu kuma talakawan ko labari ma mu ba mu ji ba. Kai, watakila shi ya sa ma'aikatan labarai yake ta aiki har ya ƙara, amma ƙara ba irin tamu ta talakawa ba, gurnani na manya. Ya ce duk aikin da yake yi ‘yan jaridu ba sa faɗa, sai da ya faɗa da kansa. Ba ma'aikatan labarun ne ya zama ma'aikatan labaran duk duniya. Kasance in mutum wawa ne sai ya faɗa haka. To ni na faɗi duk duniya ɗin. In ka ce min wawa, an gaya wanda ya ninninka ni daraja. Don Allah, akwai waɗanda suka ruɗi ƙwaƙwalwar mutane kamar ma'aikatan labarai a zamanin corona? Sai kaga duk inda za ka tafi, sai kaga kawai corona ce za ta kama ka. Saboda ma'aikatan labarai, jarida, rediyo, dare rana, waya, corona, corona, corona. To amma yanzu ba sa faɗa, kuma ba su ce mana ga dalili ba. To rikita duniya da kuka yi shekara 2, yanzu kuka yi shiru, ina ƙarin bayani? Mun san ku da baki, mun san ku da iya rubutu. Ya aka yi kuka yi shiru? Kuma ya aka yi da kuka faɗa? To dai irin mu masu wa'azin mu faɗa kawai a tare a yi shiru, a ce a cika naci. In an yi shiru kamar abu zai wuce, sai ya zo ya sake faɗa. To wancan nan an yi jama'a ko ba a yi ba? To kun gani, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisin da ya nuna mana zaman mu gaba ɗaya ba wanda baya da mas'uliyar da take kansa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukanku makiyaya ne, in ji manzo Allah annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda baya faɗa ta tashi. Fal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaban na gaba ɗaya In ka ga dama ka ce shugaban ƙasar Najeriya ko na Masar ko na Maka ko kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya, zaɓi wanda za ka naɗa. Ya ce ra'in, makiyayi ne ga faɗin mulkin da aka bashi. A gama duk jin daɗin da za a yi, duk fargaban da za a yi, akwai ranar tsayuwa a ba da lissafi a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Saka annabi ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyati, shi za a yi wa tambaya akan faɗin masarautarsa. Ku ce ɗaya. Da ya dawo sai dira gidan iyali, sai ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi, mutum namiji makiyayi ne a game da mutanen gidansa. Matanka huɗu ko uku ko biyu, in ta fake-fake ɗaya, yawa ko wallahi idan aka kawo maka rigimar wani gidan, kaga yadda wata matar ta ɗauki mai gidan ta yi can haka da shi, duk sauran matan ba su da ‘yanci, duk abin da suka ce na haƙƙinsu sai ce to ba dai ta zo ya tambaye ta. Ana iya samun wa'annan masu gidan. To in an je lahira.